Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad A. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ubaidu, kar kai mana haka Ubaidu. Kai kaɗai ne muke sa ran zaka iya wannan aikin. Ka gani makaho ne, ba gani nake ba. Da Allah ka taimaka mana.
A gaskiya baba, ni fa ina rayuwa a duniya ne kawai don wa iyaye na addu'a. Ka gane ko? Yanzu na je na samu matsala fa ko kuma na mutu, mai gari ya waya?
Dan Allah ka taimaka mana Ubaidu, dan Allah ba dan halin mu ba. Za ka je lafiya ka dawo lafiya, ba abin da zai same ka, kuma wannan abin kaman ka yi jihadi ne.
Jihadi? Rasa akan wannan jihadi sai akan mace.
Ubaidu.
A rayuwa ma ka tsira da kanka ga halaka shi ma jihadi ne.
Ubaidu.
Kai mana haka dan girman Allah.
Ka taimaka mana Ubaidu.
Gaskiya fa ni ina ko zancen auren nan gaskiya kawai ni gani yake kawai damun da kayata ma na fasa wallahi.
A dama da kayanka?
Dan Allah ka rufa mana asiri, yarinyar nan ita kaɗai muke da ita, dan Allah kar ka bari ta ji zancen nan, dan Allah.
Ba ni ma ni kaɗai ne a gurin iyayena. Ha, in kashe kaina ta bi da wasu. Za a
yi haƙuri wa inna ilaihi raji'un.
Ba abin da zai same ni.
Izzatu, Izzatu.
Umma, na ji komai.
Ka ji ko?
Kamar yadda ka ce ka rabu da ni, ni ma na rabu da kai har abada. Kuma na gode ma Allah da hakan ta faru. Ka sa zuwa ɗaukan maka kayanka, idan ba haka ba, wallahi sai na zubar da su a waje.
Eh, kin ce yanzu in kwasa, ai dan kwasa. Kawai akawun kayana.
Kaga Ubaidu.
Bari malam bari. Ya haƙuri ya tafi, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ubaidu.
Malam kai, a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka gani ko sai ya ɗauki damuwa ya ɗora wa ransa ya zuga shi malam. Sannu malam.
Sannu. Amma gaskiya yaron nan bai kyauta mana ba, bai kyauta wa kansa ba wallahi.
Dama ai haka rayuwa take. Kuma ba ka taɓa sanin waye mai ƙaunar ka sai wahala ta same ka. Ga dai gashi nan. Ga da muka je gurin likita, ya binciken da suka yi sun ce alamun zuciyarsa ta taɓu. Don haka sai dai mu ta haƙuri kuma muna lallaɓawa dai kada a ringa bari ransa na ɓaci, kuma ɓacin rai kullum a cikinsa muke. Sai addu'a.
Jafar ya gaya mun ya samu likitan, ya gaya mishi irin magungunan da za a siyo, domin ya zo gurina ya anshi wa'insu 'yan kuɗaɗe da zai siyo maganin.
Ƙwarai da gaske.
Dai ɗin a ci gaba dai da kulawa, kar a ƙoƙarin ɓata mai rai. Allah ya rufe asiri.
Allah ya masa albarka. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba abin da za mu ce da Jafar sai godiya.
Zai kawo insha Allah.
Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka. Me za mu ce da wannan yaro? Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya bar zumunci.
Yanzu don Allah duk wahalan da kake sa a kaina kake yi?
Kada ki damu Izzatu. Zan ma iya yin abin da ya fi wannan in dai akan ki ne. Zan yi duk abin da zan yi ganin kin samu lafiya.
Gaskiya Jafar kai masoyi ne. Na gode da wahalan da kake sha a kaina. Allah ya kiyaye hanya.
Amin ya Allah. Kawai abin da nake buƙata shine ki min addu'a. Kin ji? Ba komai. Sai na dawo.
Na gode.
Wannan ita ce sakayyar ke Izzatu. Wannan ita ce sakayyar ke Izzatu. Mai butulci baya dace da rahamatu. Mai butulci baya dace da rahamatu. Baki duba zumunci ba kika sani cikin juyin hali. Kin sani takaici mai girma gaban nai misali. Kin bani tukwici na karɓa yau ga a fili. Shirya karɓar sakamakon kekin ji Izzatu. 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 Zuciya na biɗar kyautata, zuciya na biɗar daɗaɗa.
Duk kuna lafiya dai ko?
Lafiya lau wallahi.
To madalla. To dama dalilin tattakinmu da muka zo, mun zo ne don mu jaddada godiyarmu da abin da shi wannan yaro Jafar ya mana, da kuma ke da kika amince yaron nan ya yi kasada har Izzatu ta samu lafiya. Wannan shine dalilin zuwanmu.
Ai ba komai. Ai ya zama wajib akan Jafar. Inda ma abin da ya fi haka ya yi, insha Allah zai yi. Sai dai mai fatan Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, Allah ya ba mu lafiya.
Ai wato ba Izzatu kaɗai ba, hatta mu Mun tabbatar ba mu da babban masoyi irin Jafar. Ya rufa mana asiri a lokacin da asirin yake shirin tonuwa. Sannan ya kasance da mu a lokacin da kowa ya guje mu. Ya zame mana inuwa a lokacin da muke cikin tsananin rana. Ya za mu ce mishi wannan yaro ai sai godiya da san barka.
To, sai magana ta biyu. Zancen auren Izzatu da Jafar mun riga mun sa shi a cikin satin nan insha Allahu. Tunda dai Allah ya sa komai mun tanaje shi na a ƙasa.
To alhamdulillahi. Ai wannan abun murna ne insha Allahu. Idan ya zo gidan zan sanar da shi ya zo ya same ka a daidaita ranar da za a saka ko?
To duk inda aka yi ba laifi, ni ba laifi. Sai dai kawai fatan da nake Allah Ubangiji ya albarkace ku kuma taimake ku kamar inda kuka taimaka mana.
Amin, amin. Ba komai ai, ba komai, ba komai.
Izzatu ƙaunar ki zuciyata ta yi yawa tun da ta yi da shi. To ashe so na da rana auren ki na ɗaura ɗan mara.
Izzatu ƙaunar ka zuciyata ta yi yawa tun da ta yi da shi. To ashe so na da rana auren ka na ɗaura ɗan mara.
Eh, kullum da so na yi ɗawainiya. Izzatu ke ce a zuciya. Ke da kike sani dariya. Ga sarki da sarauniya, raba mu tilas ya faskara.
Sautinka ya sani na yi tsuma. Kai ɗaya ne za na kambama. Daure ka ja ni da lallama. Ungo hannu na kan riƙe, raba mu sai dai kwa kaddara.
Izzatu ƙaunar ki zuciyata ta yi yawa tun da ta yi da shi.
To ashe so na da rana, auren ka na ɗaura ɗan mara.
Komai wuya ban rabo da ke. Izzatu komai ki mallake. Rayuwa ta wasai da ke. Zuciyata dukin cike, alƙawari na ki zan riƙe.
Hey, Izzatu ta kace abadan. Rabuwa ta mu sai idan mutuwa ban so ko kaɗan. Kai dai ka rage mini alƙawarin nan da kai mini.
Izzatu ƙaunar ki zuciyata ta yi yawa tun da ta yi da shi.
To ashe so na da rana, auren ka na ɗaura ɗan mara.
Wannan wace iriyar gulma ce na shigo kin rufe fuskar ki? Kin ga. Ya ina magana kin sake sunkuyar da kai kuma. Buɗe fuskar ki kawai.
Kai fa wannan angon ka fiye takura wallahi. Duba wata babbar riga ka kamar za ka je masallaci.
Me kake kallo na?
Dama kina da kyau haka, Izzatu? Ban taɓa sanin cewa kina da wannan kyawun ba sai yanzu. Lallai na auri kyakkyawan mace. Zan baki duk kulawan da kike buƙata, insha Allah.
Idan ka yi hakan zan ji daɗi kuma zan maka biyayya ɗan mummunan saurayina.
Kin ga, kar ki sake ce min saurayi, ango nake ai.
Ai ni ma amarya ce. Wai ni ina ma kaza amarci?
To ta ya za a yi ki gani bayan na shigo kin sun koyar da kai? Kaza ce dai ga ta na siyo, amma ba na siyo ta ba ne da ke, na siyo ta ne dan kaina, amma dai zan san miki saboda ladan ganin ido.
Ai ko wallahi zan yi yaji a daren nan.
Yaji kuma? A mene yaji? Kawai dai kaza ce an siyo ga ta.
Kai za ka fara ci? To zan tafi gida.
A ai haƙuri to. Da ki zo. To gashi. Yawwa. Tashi zaki ki shirya ki wanka, ga kuma abincin na dafa miki.
Ruwan zafi kuma? A ina ka samu ruwan zafi?
Ni na dafa mana.
Wani karambani ne ya kai ka kai aikin matan gida har kai girki? Don Allah ka bar ni ni na ringa yi maka. Kai fa mijina ne kuma ina so in samu ladarka.
Ba damuwa, ai a hakan ma za ki samu ladana. Ke dai tashi ki je ki wanka.
Zan maka wata tambaya. Amma fa kar ka ce santi na yi.
Ni tambaye ki, amma tun kafin a je ko ina na san santin kike yi.
Ai ka ga matsalarka, har ka fara yi min sharrin da ka saba.
Ba magana shari ko ma me kike so ki faɗi kawai faɗi ta.
Gaskiya wannan abincin ya yi matuƙar daɗi wallahi. Samun ka a matsayin mijina ba ƙaramar daɗi na ji ba wallahi.
Haka ne. Ni ma ya kamata in gode ma Allah yadda ya min kyautar ki a matsayin mata. Ga ki da kyau. Wannan kyawun naki yasa nake miki kallo ko kuma na sa miki wani suna matsayin sarauniyar matan Afirka. Ina da tabbacin cewa ko da bayan raina za ki iya kula da 'ya'yana ki ba su tarbiyyar da ta kamata.
Gaskiya masu iya magana da suka cewa wani hani ga Allah baiwa ne. Ga magani a gonan yaro amma rashin sani ya hana shi amfana.
Kai, ni ne yara?
A'a, wannan fa karin magana ne.
Aiho.
Amma ka san me? Dan Allah, dan Annabi kar ka sake yin wannan. Ai aikina ne ba aikinka ba ne.
Ba komai. Ai abu ne mai kyau miji idan ya taya matarsa ba laifi ba. Kin ji? To, kina bani labari. Wai dare me ke haka?
Wai ka ga jikinka kuwa? Ta kamar wanda ya daɗe yana tankaɗa gari. Me haka? Wallahi duk ka ɓata fuskarka. Kaga, ni ka ban gari na ka je ka ɓata min gari.
Ba ki garin ki.
Tab ijan. Wallahi idan ka dawo sai na rama. Kuma wallahi sai dai ka a ci abinci a gidan.
Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagumin kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi.
Ah.
Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Na daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne ku a ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.